Idan akwai waɗanda za su casa Faransa, za su zana Faransa, za su hana Faransa rawar gaban hantsi, to ba kowace ƙasa bace ba illa ƙasar Sifaniya. Farcin ɗan wasa Lamine Yamal kenan. Ta riga da ta haɗa lissafi fa ya karkare fa, yanzu saura sabo. Olise, Dembele, Mbappe da Zaya Due. Shin batun Lamine Yamal ko ya Hoseti ga kuma ba a taɓa cire ɗan wasa Kylian Mbappe a gasar World Cup ba, ya za ta kasance? Za a zauna da wakilan Vinicius Jr game da batu akan sabunta kwantaragin sa, wataƙila za a iya saito ta. Shin sayan Adeyemi na da alaƙa da fasa sayan Julian Alvarez? Ferran Torres zai koma PSG. Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa kabar zamu tattauna kenan game da batu akan shirinmu ne yau. Like, comment, share da kuke mana ko da yaushe. Idan ta kama wannan shine farkon zuwan ka, muna fatan zaka danna alamar follow domin samun labaranmu da zarar mun dora. Mun gode. Bara mu fara zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin mu baje koli kafin mu tattara kayan mu zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Da safiya tabbatar akwai yakinin ɗan wasa Ferran Torres ka iya tashi daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da ke ƙasar Faransa, wanda lissafi ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar zance daga gefe yayi leaking ɗin cewa tabbas dan wasan sun samu verbal agreement, bi ma'ana tattaunawa ta baka akan yiwuwar cewa bayan World Cup dan wasan zai koma, kamar da lissafi ya tabbatar. A inda zamu iya cewa idan muka duba babin tsakani da Allah, rabi da kwata da gwangwani biyu na magoya ban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna nuna farin cikin su game da batu akan tashin ɗan wasan, sai dai kuma wasu suna alhini, wanda shakka babu zamu iya cewa fa tabbas kowa dai akwai abin da yake nufi. Ferran Torres zai ka iya barin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dai ya huta da zagin da ake masa, su ma su huta daga da batu akan zargin cutarsa da yake yi. Zamu iya cewa bayan nan wasu daga cikin magoya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna cewa ba mu gane ba, an yi gabas da kare kamar batu akan signing din ɗan wasan Borussia Dortmund, bi ma'ana ɗan wasa Karim Adeyemi da ƙungiyar ta akan euro miliyan 22 da kuma ƙarin euro miliyan 7, wanda zamu iya cewa lissafin ya tashi akan euro miliyan 29, inda magoya ban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suke cewa a'a, wa me ke faruwa ne? Idan batun 120 ɗin nan a cika ajiya kwakwalo ɗan wasa Julian Alvarez mana, ya so daga bashi Adeyemi a kashi. A wanda suke ganin cewa shakka ba fa kila Deco da Laporta sun haɗa kansu ne domin yaudarar magoya ban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da danne al'amarin ɗan wasa Julian Alvarez sakamakon tsada da ɗan wasa. Wato wani ɓangaren zamu iya cewa Barcelona dai bata haƙura ba. Bari dai mu saki wannan al'amari mu gangara zuwa sashin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin mu ji yanda al'amarin ke tafiya. Kada dai ku manta game da batu akan ingantacciyar data nan. Kunya data, shiga Play Store ka ɗauko ta. Sakamakon wannan datar idan ka yi amfani da ita za ma ka zo ka gaya mun. Sakamakon ni kaina da ita nake amfani. Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar labari mai daɗi daga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Dama sun ce fa ya isa ya ce ba zai ci gaba da zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Menene gatan sa? Ina batu ne akan ɗan wasa Vinicius Jr. Bisa lissafin takaicewa da abin da ya faru, Vinicius Jr ya bayyana batun cewa shakka babu inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bata kai masa albashinsa ba daidai da kafaɗar ɗan wasa Kylian Mbappe, to shakka babu zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sakamakon ƙoƙarin da yake nuna na fin kusan ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda ƙungiyar ta ce a'a, ai da ɗan wasa ake takaddama da shi, wanda lissafi ya tabbatar cewa har yayi barazanar tashi. Inda wani rahoton daga baya bayyana batun cewa shakka babu ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta nuna cewa ba za ta cika masa ƙudurinsa ba, akwai yiwuwa ma za ta iya sa shi a kasuwa saboda kwantaraginsa zai iya karewa a shekarar 2027, kada ta yi asara. Amma dai zamu iya cewa lissafi ya karkare fa, wataƙila an gano ta ko kuma ce an riga da an saito ta. Za a zauna tsakanin wakilan ɗan wasan da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, a nan dai za a yanke hukunci na ƙarshe, wanda ake ganin kaso 90 cikin 100 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta shawo kan al'amarin kamar da yadda lissafi ya tabbatar. Lamini ikon Allah, ƙwaƙwalwa ta iya, kafa ta saba. Shakka babu Lamine Yamal akwai yaƙini, a inda ɗan wasa Lamine Yamal ya bayyana batun cewa shakka babu da akwai ƙungiyar da za ta damalmala ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa, za ta koya mata hankali, za ta tsarkake ta, za ta hana ta zuwa final, to ba kowace ƙungiya bace ba illa ƙungiyar ƙasar Sifaniya. Babbar tambayar da zamu yi wa Malam Lamini shine, anya ko ya duba titi kafin ya tsallaka? Shin ya san waɗanda suke cikin wannan lamari kuwa? Olisan, Mbappen, Dembele, Desire Doue ɗin. Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa fa akwai babban ƙura, wanda zamu iya cewa fa tabbas fa ƙasar Faransa fa zamu iya cewa kaf duniya daidai wannan gaba babu ƙungiya da ta kai ta a taku marasa imani, a taku wanda ba su san kaddara ba, a taku wanda in dai sun yi furi da kai to tabbas sai dai ka je ka sa ƙwallo. Sakamakon kai dai taka ta riga da ta kare ga babban arnan kanta ma na kani akibatar ruguzani Kylian Mbappe ba a taɓa cire shi game da batu akan World Cup ba, sai dai an zo wasan ƙarshe a gama da shi. Shin ya za ta kasance, Laminin ne ko Mbappe? Bayyana mana ra'ayinka comment section.